Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan darasin namu. A darasinmu na yau zai yi bayani akan fassarar mafarki, a ma'ana wanda ya mafarkin kunama. A wane yanayi ka samu wannan kunama da ganta a mafarki? Shin ka same ta kana wasa da ita ne? Ko kuma ka yi mafarki kawai ka gansu ne a tare a waje ɗaya? Ko kuma ka yi mafarkin ta maƙale maka a wani ɓangaren jikinka? Wanne ne abin da ka yi? Shi ne bayanin da za mu yi kenan insha Allahu kai tsaye. Idan ka yi mafarki da kunama har ya kai ga ta taɓa ka, ko kuma dai ka gansu dai abin ya baka tsoro, to ɗan uwa, insha Allahu rabbi bayanin da za mu yi a kai a fassara ne wanda za mu baka akan wannan mafarki insha Allahu, ingantacciyar fassara wacce take da ma'ana. Abin da yake faruwa shine ɗan adam da kake gani, kowa da ka gan shi, a lallai dole ne a samu mahassada a tattare da kai da kuma masoya a tattare da kai. To ire-iren wannan al'amura idan ka samu kanka a cikin irin wannan rayuwa tamu ta yanzu dai, sai dai godiyan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Amma a shawarin gaskiya, fassarar mafarki wanda ya gan shi tare da kunama, a wannan mafarkin abin da ya ba shi da daɗi, kasancewar lalle akwai wasu abubuwa da suke bibiyan shi, misali kamar a ce maƙiya. To lalle shi ne wannan fassarar mafarki na kunama. To shi ko maƙiyi fa ka sani ba lalle sai a cikin ɗan adam ba, a kowane ɓangare akan iya samun maƙiyi, a ɓangaren mutum ko ɓangaren aljan, duk ana iya samun maƙiyi. Don haka babban abin da mutum zai yi shine idan ka yi mafarki kunama, to yana da kyau ka tsaya sosai ka yi addu'o'i, Ubangiji Allah zai kiyaye ka daga sharrin wannan mafarki insha Allahu rabbi. Ya kamata ka tsaya da addu'o'i sosai, ka nemi kariya, ka nemi tsari daga Allah Subhanahu wa ta'ala, zai kare ka daga sharrin dukkan wani maƙiyi insha Allahu rabbi. Da wannan ne muke cewa mu tara da ku a cikin wani kashi na gaba a ci gaba da kawo muku fassarar mafarfaki da za mu riƙa yi insha Allahu rabbi. Mu haɗu da ku a cikin wani darasin namu. Allah ya rufa asiri, Allah ya kyauta. So misali wani zaka ce mar yayi ado, ma'ana dai shine addu'o'i na kariya, kamar irin su Ayatul Kursiyu ko Hasbunallahu wa ni'mal wakil da dai sauran wasu addu'o'i da ka iya na kariya, sai ka ci gaba da yin su, ka dage sosai a kansu. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala zai baka nasara insha Allahu akan dukkan wani maƙiyinka. Masha Allah.